Assalamu alaikum masu sauraro, kafin mu je ga fassarar mafarkinmu, ga abin da ya kamata mu sani dangane da mafarki. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, shi mafarki bushara ne ga mutane, wato hanya ce da Allah ke nuna wa mutane abin da zai faru a nan gaba ko kuma wanda ya wuce. Shi kuma mafarki ba kowanne ke da fassara ba, akwai wanda yake bushara daga Allah Subhanahu wa ta'ala, akwai na abin da rai ke so, kuma akwai wanda shaiɗan ke sanyawa, amma duka mutum ba zai iya gane ma'anar abin da mafarki ke nufi ba, sai in ya duba fassara. To masu sauraro, wannan ne abin da ya kamata mu sani kafin mu je ga fassarar mafarkinmu. Yanzu mu je ga fassarar mafarkinmu.
Fassarar mafarkin wanda ya mafarkin hawan farin doki. Wanda ya mafarkin ya hau wani farin doki zai yi aiki da iliminsa a hanyar da ta dace, idan mai ilimi ne, idan kuwa baya da ilimi, to zai sami ilimi wanda jama'ar musulmi za su amfana da shi. A wata faɗar kuma an ce samun wadata ne ga matalauci, kuma samun sarauta ne ga ma'aboci mulki. Allah ne masani, Allah ya samu dace, amin.